خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله النبي الأمي الطاهر الزكي الأمين وعلى آله الطيبين المطهرين وعلى كل من تمسك بهم من الصحب والتابعين وسائر الأمة إلى يوم الدين. أما بعد. آمين يا رب. Shi game da lokaci da ake ta faɗa, lalle na sami makara akan yadda sauran rawi na kan samu zuwa, amma sakamakon wani uzurin da ya fi ƙarfin wani ne. Tun bayan shiga ta cikin rintsin aikin Ilajul Jarih da kuma diwanin tatattun hadisai, diwanu a hadisin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama as-sahiha ala sharɗin Nabi. To wannan ayyukan biyu su suka daɗa zaman mun nauyi da gaske, ƙari akan muƙaddimar Jawful Fara wadda koran Juma'a an yi. Kowane ɗaya a waɗannan taura ce da ba ta tauno sai da nufin Allah. To kuma gashi a daidai lokacin ina ta dai kiraye-kiraye ga 'yan uwa, ina cikin irin rintsi irin wannan na rubutu, to a dinga ɗan yin afuwar uzurai, a dinga yadda da wakilci a sauran abubuwan da suke na uzurai. Jiya na jin sai wajen kusan 12 dare na koma gida, can dubiya, can gaisuwa, can kaza, sai wajen 12. Kuma ya zama na ba su ziyara tun safen da na fara rubutu, wannan ya zo da na barka ne ta yankewa, ba a yi ba har magariba, kuma na fita sai wajen 12 dare na dawo. Yau ɗin ma haka aka yi, na fara a zo, an fara a fita da to kuma da ƙyar da ƙyar yanzu da so ne yau ya zama na danƙa wa masu gashin wannan faifan murza littafi tun jiya ya zama sun karɓa. To ba sai an gama gyara ba tukun, to gyaran aiki ne ba na wasa ba, ana ta yi, ana ta yi. Ga kuma littafi sun zama uku lokaci ɗaya. Jawful Fara ba tsaya ta ba ne. Kun ji maudu'in da aka ma ɗauko sabo wanda da ba don rawuya da ake buɗe ba, yau ne ranar tattauna inda aka kwana da jin ra'ayi da sauraron sabon darasi ko ƙaruwa daga masu ƙarawar ta gaskiya ko 'yan sa ido da ake cewa da gaza gani. Kuna gani dai da idonku wannan al'amura a ce suna cikin littafin musulunci, kai ka san baka da kwanciyar hankali, kai ka san musulunci ba daidai wa daidai yake ba, akwai matsala. To wannan aiki shi kadai ya isa ya zama ya ji alul wilidana shi ba, ya isa ya zama tuzhilu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati amlin hamlaha wa tara an-nasa sukari wa ma hum bisukari. Shi kadai wannan aiki. Wanda kafin fara karatun in tambaya, na ba ku aiki kun yi wannan maudu'i da na ce aje a yi bahasi saboda daɗa tsayi da diga-digan muminai su fahimci inda na nufa, su fahimci haƙiƙar me a ƙasa muke ƙoƙarin tsami kitsan musulunci daga garwashin Banu Umayya. Kun je kun yi bahasin da na ce ga dai hadisin, kun duba dai da farko kun gan shi? To da na ce ku je ku yi, ku kuma haɗa da tambayar masu cewa canjawa ake, ƙirƙira ake, ko aji tana da wani bayani. Kun samu? Ku a bahasunku kun samu wani abu saɓanin wanda na faɗa? Iya wannan bai rusa musulunci ba, iya wannan. Yadda Allah mai aikin tantance irin waɗannan ƙullun gumu a musulunci a yau, in dai da kishi na addini da gaskiya akwai kamarsa. Musulmin kirki in bai dafa an yi wannan tsaftacewa ba, ya yaƙi wannan tsaftacewa da ake yi. Kuma kullum sabo ake fito da shi abin nan. Kuma wallahi duk sun gane, sun tabbata gaskiya nake faɗa. To ko shi kaɗai aka ban mutum da shi wannan ƙaramin aiki ne. To ga Ilajul Jari, alhamdulillah. Insha Allahu ta'ala juma'ar khatama da Ilajul Jari hannunku za a buɗe a karanta. Insha Allahu ta'ala. Ku taya da addu'a ba dan uzuran nan na yi nan yi can ba, tabbas da zan ba ku garantin hadisun Nabi sahiha.
Cewa za ku shi ma za ku karɓi shi kan hatama. To amma har yanzu ban samu da yadda nake so game da lokaci. Ina iyayi na, amma ana yagi in yaga da ta lokacin. Al'amarin da yake dakira abin. Shi kuma girman wannan aikin kamata ya ma in shiga halwa. Ai na faɗa ga muku na ce ni ko hata masu yin haƙura da ita akan wannan aikin. Mi ara koma baya duk wani abu da kuka sani, wallahi ko sallah sai dai tafi wannan mahimmanci, amma ba gaba take da shi ba. Ta to in ba yi wannan aikin ba sallar ta yiwu? Ta nake an rushe sallar yanzu ta ke san a tabbatar. Ai sallar kanta ba ma'aiki ba kawai, Allahn kansa, sallar kanta, zakkan kanta, azumin, addinin kakkaf ɗinsa an yi gutsuru tsoma, an caccanja mafi munin canjawa. Dama ya faɗa, ko na rubuta ko kuɓata. Ga mu'jiza na aiki da bai rubuta ba, ga rubuce-rubuce muna ta gani. Riyadul Qur'anil Karim shine gum da muka konko to a ɗariƙar Qadiriyya mu a suratul Azkari wal Aurad shafi 88 nan muka kwan. Jama'a yau karatunmu bayani kan ɗariƙar Qadiriyya da ma'asuratu na zikirai, ma'ana zikiran ma'aikin Allah, matsayinsu a gun ɗariƙar Qadiriyya da wurdai ruwaitattu na ma'aikin Allah, mai matsayinsu, shin ƙagaggu ne, sababbi ne, wani ne yanzu ya ƙirƙire su ko kuwa a'a ita ma ɗariƙar Qadiriyya yadda Arusiya take, yadda Tijjaniya take, kamar da na karanta ita ma haka take. To shine amsar wannan tambayar ta ci karatunmu na yau. Me matsayin zikiran annabi a ɗariƙar Qadiriyya? Me matsayin mana Riyadul Janna a cikin ɗariƙar Qadiriyya? Allahumma amin amin ya rabbi. Amma ɗariƙar Qadiriyya, ɗariƙar Qadiriyya fa haddis anil ba'ri wala haraj, kayi magana kan kogi wala haraja, kamar da masu magana suke faɗa, babu laifi kanka. Walaula ilzamu ba'dil mu'anidina min atba'iha, ba dan ilzami wani gamsarwa, neman gamsarwa shine ilzami na ba'dil mu'anidina min atba'iha, wasu daga masu tada kararan hanci daga cikin mabiyanta ba, lama kana hunaka ayyuhaja ila dhikri ma jaa fiha min hazil azkar al-ma'sura. Ai abin da ake cewa laysa yasihu fil adhani shay'un idza taja an-naharu ila dalili, wanda ya san me Qadiriyya, ya san akan me aka gina Qadiriyya, kai me ma sirrin samuwarta, ai ba buƙatar kai masa wannan bayani. In babu wannan abin babu ita, in babu waɗannan ma'asuratul aurad ba ita gaba ɗaya. Duk wani abu da ka sani a Qadiriyya mi arani fure ne a jikin bishiya, sai wata shine waɗannan. Kitabullahi shine ranta haƙan, kadan aka ɗaushi an ɗau Qadiriyya. Da haka wanda ka jina wannan matsalar shine a madiyaro fa inna kadiyari mu ara nisa alhayyi ghayra nisa'iha. Da kan ana cewa yau wasu bakadire yana Musa, yana sukan masu yin subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, yana zagin su, yana gaba da su, babu mamaki, domin tafiya ta yi tafiya, al'amura sun sassauya, haƙa'iku sun zama rusumatu, sun zama da'awi. Mu dai muna ƙoƙarin iyayenmu abin da zai wa a cece shi, wanda za a iya a cece shi, abin da ya fi ƙarfinka kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Iz jami'u ma taqaddama dhikru min awrad at-tariq al-arusiyyah ma'khuzun min al-asl alladhi tafarra'at anhu, wa hiya tariqatu ash-shadiliyya al-mashishiyya. Duk zikiran da na karanta muku bayan nan na Sheikh Lasbar Al-Faituri cikin Tawqir Rawd al-Azhar, Wanda su ne ɗariƙar wato Arusiya. To an riƙe wannan zikirai dukansu ne daga cikin asali da ɗariƙar Arusiya ta rassantu daga gare shi, wato shine ɗariƙar Shaziliya Mashishiya. Daga nan Arusiya ta haifu jama'a. Ɗariƙar Arusiya ta haifu daga ina? Shaziliya. Shaziliya ta haifu daga ina? Mashishiya ko Mashishiya, Sheikh Abdulsalam bin Mashish. Wa ɗariƙar Shaziliya ragma inkarin jahidin al-haqiqa laysa siwa gusunun tafarra an ɗauha ɗariƙar Qadiriyya. Ita ko Shaziliya duk da daga baya ganin ƙarfin da Shaziliya ta yi ya sa wasu daga shehunan Shaziliya ma suna musa cewa ba Qadiriyya ba ce, Shaziliya zaman kanta take. To wannan san rai ne. Shaziliya ta haifu daga Qadiriyya ne, ko shakka babu kan haka. Wannan wurdai na Shaziliya duk daga Qadiriyya suka fita. Laysa siwa gusunun tafarra an dawa ɗariƙa alƙadiriyya. Lilwalidi kitabun nafisun fi isbat zalika, malam mata kai ga yayi rubutu akan haka. Sakamakon 'yan musayan magana ta faru tsakaninsu da wasu daga tsarikunsa na malamai a shekarun wancan, suke musa Shaziliya cewa ba Qadiriyya bace, Shaziliya zaman kanta take. Malam sai rubuta littafi Al-Khabaru Tawatiri fi akhbari Sheikh Abi Hasan Shazili wa bayani annahu qadiri. Ya bada hujjoji, ba dan ya ɗauka Qadiriyya da Shehu Shazili ba, dan ya ɗauka Shehu Shazili da Shehu Abdul Qadir. Ala ayyi hal kuma duka ɗariƙa dai ba cika baki bace ɗariƙa, tahaqqukun wa tahalluqun bi haqa'iqil imani wal ihsan. Dan haka malam ya rubuta wannan littafi bayanin cewa auradin duk da muka karanta dan nan da kuka ji asalin su ma da Qadiriyya suke. Shaziliya daga Qadiriyya take, Arusiya daga Shaziliya take. Ɗariƙatuna Arusiya hiya lubu Shaziliya, ɗariƙatuna Qadiriyya hiya lubu Shaziliya, ita kuma Qadiriyya ita ce ta haifi Shaziliya. Da haka dai ba buƙatar ma sai an yi bayanin bayan shi Lazumar ya yi bayani ka kuma kana sake cewa bayanin Qadiriyya, amma wasu ba su san haka ba. Wa bughyatan lil ikhtisari aktafi bil ishara ila ba'd al mawaqi allati tanussu jahratan ala kauni hadhihi al ma'surat hiya al asas alladhi wudi'a alayhi libnatu hadhihi at tariqa. Saboda in takaita, zan takaita insha Allah ta'ala akan ba'adin wasu wurare da suke nuna ƙarara cewa waɗannan zikirai na Riyadul Janna su ne turgaɗar da akan su ne aka ɗora harsashin ginin wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya. An gine ta kan Riyadul Janna ne. Wa bi hastaqama samku bina'uha ko samku bina'iha, da zikiran nan ne ma'asurat ginshikin Ƙadiriya ya ginu. In kana ma'asurat to kai ba ƙadiri ne, ko da baka amsa sunan Ƙadiriya. In baka ma'asurat kai ba ƙadiri bane, ko da kana amsa sunan Ƙadiriya. Yakfi fi zalika anna ad-dukhul fiha wa talqina wurdiya yakuna an tariqi hadhihi al-ma'surat kama nassa alayhi al-walid rahimahullahu ta'ala fi kitabihi. Ya isa musan cewa Ƙadiriya an gine ta kan Riyadul Janna, cewa talqinin ta kamar da malam rahimahullahu ya faɗa ƙararra cikin littafin da ya rubuta mai suna Ar-Riyadul Bazawiyya fi Mawa'idil Qadiriyya, ya faɗa ƙarar cewa waɗannan ma'asuratu an gine su ne akan Riyadul Janna. Ƙarar malam kai ce. Ulamiyatul mawdu'u afrad aw al-mawdu'i afrad al-walid kitabaini. Girman Riyadul Janna yasa malam ya talifi guda biyu akan Riyadul Janna. Na ɗaya al-Asrar al-Munifa fi ma kana yaqulu sallallahu alaihi wasallam min al-awrad sharifa. Al-asrar asirai al-munifa ma'ana masu albarka, asirai masu albarka cikin bayanin wurdan manzan Allah. Mala ya talifi kan bayanin wurdan manzan Allah, ya haka dan ya bada labari ne, ya yi haka ne dan ya bada samfur da za a kwaikwaya a aiki. Wannan shi muka ɗauka yanzu muka yi laifi babba a gun wasu, laifin da ma ba fatan mu dena. In dai Riyadul Janna laifi ne, Allah ka samu ita laifi. In dai yin Riyadul Janna shine dalilin kin wasu gare mu, Allah kakka sa su so mu. A mu dai muna fatan Allah ka sa su tuba su so Riyadul Janna.
Amma sai mun bar Riyadul Janna za su so mu, kar Allah ka sa su so mu. Wa man raja wal kitab al musamma, malik kuma yin wani littafi mai suna Ahadisu Khairil Bariya fil Harakati Zikiriyya, ya tattara hadisai na manzon Allah da suke bayanin zikirai, zikiran manzon Allah. Wa man raja kitab al Mi'ad al Qadiri, littafin Mi'ad al Qadiri wanda yake hannunku, idan kuna son ku ga wannan to ku duba farkon Mi'adul Qadiri, ko ga da Riyadul Janna aka buɗe. Jami'al ahzabil latifi, duk wurdan da suke ciki da hizban da suke ciki, wannan mi'adi mulakhasatu nazil ma'surat, talhisi ne na zikiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko al-musabba'atul asharu, musabba'atu su ne wurdan da ake yin sa sau bakwai bakwai guda 10. Waɗanne ne al-musabba'atul asharu? Ina jin na yi bayanin su a nan gaba kaɗan. Al-musabba'atu al-asharu, ina ne mi'adi yake? 143. To jama'a, kuka buɗe za ku ga gasu. Babi ne shine farkon zaga sunansa al-musabba'atul asharu, cikin shafi na 143. Waɗanne ne musabba'atul asharu? Taqra'ul Fatiha, wani shi Abdul Qadir ka'idar wurdin mi'adi dole ga da zaka fara Fatiha bakwai, Ayatul Kursi bakwai, Qul ya ayyuhal kafirun bakwai, Qul huwallahu ahad bakwai, Qul a'udhu birabbil falaq bakwai, Qul a'udhu birabbin nas bakwai, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu waɗanda suke katsuruwa ɗariƙa zato suke ni na fara wannan. To amma ku koma miyadin Ƙadiriya za ku gan shi rubuce. Sharaɗi ne cikin Abdulkadir wannan sai an yi su za a fara kafin ma miyadin shi kansa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sai an yi bakwai. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Sai an yi bakwai. Allahumma fa'al bina bihim ajilan wa ajilan fid din wad dunya wal akhirati ma anta lahu ahlun wala taf'al bina bihim ya maulana ma nanu lahu ahlun innaka halimun jawadun karimun ra'ufur rahim. Sai an yi nawa? To kun duba waɗannan za ku ga jumla zikirai 10 da ake maimaita su sau bakwai bakwai, su ne ake kira me musabba'atul asharu. Kuna gama me za shiga? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sai me? Alhamdulillah rabbil alamin. Ba Riyadul Janna ba kenan. A kwarara ai ta tayi, ai ta tayi har a dire. Wala tu'minna ma la taqata lana bi wabu anna waghfir lana, wabu anna waghfir lana, wabu anna waghfir lana warhamna anta maulina fansurna qawmil kafir. Ca nake bayan mun yi ta anan kuma can sai mun fara da ita cikin rabbana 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 rabbana. Ga ta nan zaka dawo cikin miyadin ma rabbana ce zaka yi tattarwa. Sannan fa'alaman nahu la ilaha illa Allah. Ca nake ita ce kullum a harshen mu, la ilaha illa Allah. Wa mutarassilan ladal akhirati la ilaha illallah, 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 la ilaha. Wannan ca nake ita ce.
Masana Allah suke cewa ko shaidan ka gani ne je ka kuyi. Ko shaidan ka gani ya zauna na la ilaha illa je ka kuyi, riba za ka ci ba za ka faɗi. Amma sai yau ka ga musulmi yan wanka kuma ma yan wanka ma yan Ashabul Kahfi, wanda Allah yake tinkahu da su yake ba da labarin su, suna yin kuma wannan abun, kuma ka ji kana ki, a'a ka tambayi imaninka. An gama sai a tafi mi'adi wurdi na gaba bayan Hizbul Hamdi sai wanni Hizbun Nabai amma tasalun anin nabai ajire. An gama a tafi Hizbun Shahadati, asharaka nurullah wa zahara kalamullah wa thabata amrullah wa nafadha hukmullah, amantu billah wasta'antu billah wa tawakkaltu ala Allah, ma sha Allah la quwwata illa. Cha nake mun mai da shi ma har a cikin anashidin mu shine waƙar da ake la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
asharaka nurullahi la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
hada kalamullahi la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
amantu billahi la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
wasta'antu billahi la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la
Ca nake shine mu launanta, mu yi da wancan, mu yi da wannan, mu yi da wannan. Ca nake an zauna abin da ake kira in a kafi ne shine duk inda aka ce za ta bir yazul janna a rassan kafi waɗannan ne. To kenan za ga ko mutum na kumfar ba haka da kai ake wannan. Kana tambayar sa me laifin, sai ce an ci amanar maulana. Wai wannan abin da ake shi cin amanar maulansu, amma maulanku ya yi hasara, ya zama cin amanar sa yin waɗannan shine cin amanar maulanku. A wallahi kun yi hasara da ku da maulanku. Yin wannan shine cin amanar maulanku, kun yi hasara. In dai wannan cin amanar kowane irin maula ne, Allah kakkasa mu daina wannan cin amana. Allah ka raya mu kantan wannan cin amana ce, ka karɓe mu kanta in dai cin amana ce. Kamata yi maulanku ya nuna muku wannan shi ma ku yi yayi ku dukuma kan yi ko kawa da za a yi gun fifikon. In 1000 nake kai 2000, in 10 nake kai 100, in 100 nake kai miliyan. A nan za a yi wannan gasa. Wa fi zalika Allah ya ce falyatanafasil mutanafisun, ba falyatabagadil mutabagadun, ko ta qatil mutaqatilun, ko ta naharul mutanahirun. Yace falyatanafasil mutanafisun. To mu a munafasa za a yi rigima da mu, ba za a yi rigima da mu kan kin zikirin Allah ba. Zikirin Allah insha Allah kai za a rayu, insha Allah kai za a tafi. La ilaha illallah alayya insha Allah naya, la ilaha illallah alayya insha Allah namut.
La ilaha illallah alayya insha Allah naya, la ilaha alayya insha Allah namut.
illallah La ilaha illallah alayya insha Allah naya, la ilaha illallah alayya insha Allah namut.
La ilaha illallah alayya insha Allah naya, la ilaha illallah alayya insha Allah namut.
Laifinmu kenan. In ga ɓangaren menene abin da ya shafa ɗariƙance, sai a ce mu ba wannan muka sani ba, ya zo da bakin zikirai ba su wake ba. Wani ya ce da baba yanzu hasbunallahu ce ba uwa da fa kullun na jinka kana zuwa. Ya ce to ai karin da yake ba irin wanda muka, ba irin wanda ake mana ba ne, karin da yake. Haka aka yi da wani ɗan kafi da abbansa. Ya ce lalle zai bar kafi. Ya ce saboda me baba, saboda me zan daina zuwa kafi? Ya rasa abin faɗa. To ai an ce wasu irin zikirai kuke ta yi baki. Ya ce to baba da ya hasbunallahu nan ce wadda ka ɗora ni kai muke kullum. Ya ce to amma an ce karin ai ba irin wanda muke bai, wasu sababbi ne ya zo da su ake. Shi ne laifin karin ne laifin karin da ake yi. Allah ka shiri bayi. To ya jama'a, in an duba littattafai a sanar a tarar ba komai sai Ashabul Kahfi. Ba da kira ake ba ko? Eh, shaidan lahu, shaidan lahu ita ce wurdin shahada, la ilaha illahu Wal mala'ikatu wal liqim liqa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Ba ta ake kora ba. To babu kuma ya kadiriya sai mu asuratu. Babu. Gashi ku ga waƙe-waƙen nan fa da na sa muku din na Shehu Abdul Qadir ne fa. Ba wai ni na rera ba cikan nan ba, suna Safinatul Qadiriyya. Idan kuka ji ana wurdin hasbunallahu, astaghfirullah alazim min hadisi zambi wal qadim. Ai na suke? Ko kun san wannan kasidar ta Shehu Abdul Qadir ce? Amma su zata suke wadancan ka ni na rera ta kuke bi. Tana Safinatul Qadiriyya. Shehu Abdul Qadir ne zikiran duka ma sa su yayi waƙe, hatta kasidin za a yi zama da tasbihi za a yi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi.
Tana cikin Safinatul Qadiriyya ta Shehu Abdul Qadir ce. Amma da yanzu waɗancan na kaza ta suke Abdul Jabbar ne, ga su can yan Abdul Shagu shagu. To ka kiyaye kanka, kalmar za ta tafi tar, za ka ji ta can a babu Sheikh ta faɗa. Ka ce shegu ne masu yin wannan, to kuma cikin Safinatul Qadiriyya ka ga suwaye shegun. Shehu Abdul Qadir ne ya rubuta ta, kawai ni tallata ta ne. Na'am, ga kuma wannan ta Shirazi ce, shehun Shehu Abdul Qadir din ne. Astaghfirullah min ainin nazartu biha ila alqabi fa kanat mubtada nakadi. Astaghfirullah min dhanbin khalawtu bihi fil layli munfaridan aw ghayra munfaridi. Astaghfirullah min rizqin balagtu bihi ila ma'asil ilahi. Ta Shirazi shehun Shehu Abdul Qadir ne. Na'am, ni cirowa kawai na yi. Qasidatul istighfari min hadisi zambi wal qadim. Subhanallahi alazim wallahu akbar, subhanallahi alazim wallahu akbar. Azim wallahu akbar. Tana cikin Safinatul Qadiriyya. Ɗaukowa kawai ne ta Shehu Abdul Qadir ce, ta Sheikh Abdul Qadir al-Jilani ce. Subhanallahi alazim wallahu akbar, subhanallahi alazim wallahu akbar. وتعالى شأنه فينا علوا وتعاظم قدره والأمر أكبر. ما صمم مالك إلا عبيد لا شوكم لهم به إلا ودبر. لا حول لغيره إلا بما قد أمضاه بقوة ما كان قدر. Har ka tafi ƙarshe. Subhanaka kullama salla musallim bisalami ma'an ala zakil mudahhar. Subhanar rabbi subhanal ilahu subhanaka ma alal abwa'i tulkar. Subhanaka kullama salla imamun aw qala mu'adhdhinun Allahu akbar. Na'am, dukkan Sheikh Abdul Qadir ne. In ga jana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tafi Safinatul Qadiriyya zaka ganta ɗaukowa nai, saboda an kife mutane da kwando duk ba su san wannan ba. Nake rayawa nace ga hakikar ɗariƙar kun bar ta kun tafi kuna wani al'amari. To masu sona wannan yasa suke sona. In kun ga la ilaha illallah arwatul qalba zam'an,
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 falana kanzul lahu fil baraya khairu shan,
la ilaha illallah arwatul qalba zam'an,
كلمة أنوارها أخمدت عر النيران.
La ilaha
سرها قد فاع في كل حين والأزمان. سيروا إلى الله، سيروا إلى الله. سرها يكسو البهاء والعطايا والرضوان.
لا إله إلا الله أروت القلب الظمآن.
قد يرى من قالها بين حور والولدان.
لا إله إلا الله
أروت القلب من قد يذكرها فاز من بين الأقران.
لا إله إلا الله أروت القلب.
Wato la ilaha illallah ce ake mata bara da fadanci da kirari da kwaraka, ana rura ta, ana yi mata kirari, ana cewa ƙara tashi, ƙara ƙarfi, tafi da ni tafi, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza. Kadira jalaha mangadad wagada na'ilan wabiha waj'al wahfaz waskina, duka dai ana ta kambama. Tun daga Shehu Abdulkadir ban ƙara jin wanda yake hailala irin wannan yan garanci, sai ɗaya daga cikin bambaɗawan so daga baradansa, sai Amirul Jeshi, shine shi ma ke rura hailala da waƙa, shine wanda ake faɗa nake yawan ja muku ya kilmatal ikhlas. La ilaha illallah. Ana rera ta, ana koɗa ta, ana wasa ta. Aya kilmatal ikhlas ya kilmata doka. Waya kilmata tawedi ya rabata tsere. Ko ka launanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rabbi وذيني وذيني عن وجودي جملة وبي لوجة التوحيد زدين بالغاري. ورقيني في اللاهوت والأوت منزلا تقاصر عن إدراكي كمل الأثر. أليس بها الإيمان يكمل للفداء بلا وبها ينجل منيب من الكبر. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Mu buɗe baki mu zikiri mu ambaci Allah da marmari, ana salati kuna bacci tamkar ba za ku kiyama ba. Ana salati kuna bacci tamkar ba za ku kiyama ba. Gata nan nanu zahimna wa dabat nufusuna wa khamarana khamrul garami tahattakna. La talum sakrana fi hali sukrihi laqad rufi'a at-taklifu fi sukrina. Da haka ya jama'a, yanzu wannan laifin za mu so mu daina? In aka ba mu guba kan wannan mun yi hasara, in ɗaure mu aka kan wannan mun yi hasara, in kashe mu aka kan wannan mun yi hasara. Me amfanin daɗin da za a ba mu bayan mun juya wa wannan baya? Nan hasara take. Yau gobe kai gobe waninka, wannan abin kaɗai shine zai ranzu. Mu ƙara gadu-gadu, lamarin ba wasa ba ne. Afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ba mu san mu zama cikin alladhina sadaqu. To Allah ya rantse, afa hasibu an yutraku, suna da tansu imanin na gaske, ban gwada su ba. Allah ka samu cikin wanda suka ci jarabawa. Gwaji kam dole ne, amma dai muna roƙon Allah ya yi mana agaji da nasara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina laqina bis salli wala hawla quwwata illa billah. Allah ka tsara khatma, ka tsara mana ita, ka shirya mana ita, ka kaɗe mana dukkan sharri a cikinta, ka tabbatar mana dukkan alkhairi. A kula da hasbunallahu jama'a. Kira sallah.